Da safiya, ga takaitaccen labaru daga jaridar Najeriya safiyar yau Juma'a 3 ga watan 11 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta yi daidai da 19 ga watan 4 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Majalisa ranar Alhamis ta amince da kudirin kasafin kuɗi naira miliyan 2 da biliyan 18 a 2023 da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa mata domin tantancewa. Majalisa ranar Alhamis ta amince da ƙudurin kasafin kuɗi naira miliyan 2 da tiriliyan 18 a 2023 da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa mata domin tantancewa. Yayin da Majalisar Dattijai ta amince da naira biliyan 5 da aka tanadar na jirgin ruwa na shugaban ƙasa a cikin kasafin kuɗin, Majalisar Wakilai ta soke kasafin tare da ƙara wa ɗalibai rancen kuɗi, inda ta ƙara kasafin kuɗin shirin zuwa naira biliyan 10 daga farko na miliyan 5 da biliyan 5. Naira ta haura zuwa naira 1,120 idan aka kwatanta da dala, yayin da kasuwar canji ta mayar da martani ga labarin cewa Babban Bankin Najeriya ya fara cire wasu daga cikin kuɗaɗen da yake da su a FEX a ranar Alhamis. Wannan ya nuna ƙarin darajar naira 50 ko kashi 40.27 cikin ɗari idan aka kwatanta da naira 1,170 da aka yi ciniki a ranar Laraba. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya jagoranci rantsar da Natasha Akpoti-Uduaghan, sabuwar zaɓaɓɓen sanata mai wakiltar mazaɓar Kogi ta Tsakiya a zauren majalisa a ranar Alhamis. Magatakardar Majalisar Dattawa Mr. Chinedu Akubueze ya yi rantsuwa ne da misalin ƙarfe 11:41 na safe. Gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma a ranar Alhamis ya zargi shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC Joe Ajaero da yin katsalandan a harkar siyasar jihar. Ya ce kasancewar Ajaero a Owerri, babban birnin jihar, don jagorantar zanga-zangar ya saɓawa umarnin kotu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar Alhamis ya buƙaci jam'iyyar APC da su tabbatar da gudanar da zaɓen gwamnonin jihohinsu ba tare da jinkiri ba. Tinubu, wanda ya bayar da wannan umarni a lokacin da yake raba tutocin jam'iyyar APC ga 'yan takarar jam'iyyar a jihohin Imo, Bayelsa da Kogi, ya kuma ce yana da yaƙinin jam'iyyar za ta yi kyau a zaɓen da za a yi a ranar 11 ga watan Nuwamba. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ta ce halin lafiyar shugabanta Joe Ajaero na da matuƙar muhimmanci kuma za a iya kai shi ƙasar waje don duba lafiyarsa bayan da wasu da ake zargin jami'an jihar suka yi masa mugun duka da cin zarafi da duka, ciki har da 'yan sanda a ranar Laraba a Owerri, babban birnin jihar Imo. Wata babbar kotun Abuja ta umarci hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati EFCC da ta saki tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Mr. Godwin Emefiele ba tare da wani sharaɗi ba. Wanda ake ƙarar sun haɗa da tarayyar Najeriya, babban lauyan tarayya, shugaban hukumar EFCC da EFCC. Sufetan Janar na 'yan sanda Mr. Kayode Egbetokun ya gargaɗi masu aikata laifuka da su ƙauracewa zaɓen gwamnan Imo da za a yi a ranar 11 ga watan Nuwamba ko kuma su fuskanci fushin doka. Egbetokun ya yi wannan gargaɗin ne ranar Alhamis a Owerri a wani taron masu ruwa da tsaki gabanin zaɓen gwamna a jihar. A ranar Alhamis ne aka tabbatar da mutuwar mutane biyu yayin da aka ceto wasu shida bayan da jami'in rundunar 'yan sandar jihar Filato suka yi artabu da wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a wani artabu. An tattaro cewa tun da farko masu garkuwa da mutane sun mamaye ƙauyen Galada da ke ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi, inda suka yi garkuwa da wasu mutane. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.